فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan yammaci na ranar Laraba, wanda shine yammacin 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 13 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu na Masjidu Umar Ibn Al-Khattab da aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria. Wannan zai zama darasi na uku kenan insha Allah cikin jirgin darussa na tafsirin Suratun Nazi'at. Dama an za a iya tunawa, mun ci gaba da tafsiri a cikin juzuwa, amma kuma har mun gama Suratun Naba'i cikin karatu guda takwas. Sannan kuma muka fara Suratun Nazi'at, wadda ita ce za mu ci gaba yanzu insha Allah. A alaramman mu a watan azumi za a canza. Malam Muhammad Nura Sahabi shi yake ja mana baki a koda yaushe, ga kuma alarama na garin Jalingo ya dawo, dama yana Kano ne, da kuma ya zo sai muka ga cewa dama wurin shi ne lokacin azumi, bari mu bashi ya ja mana baki. Allah ya saka mishi da alkhairi. To alarama Malam Muhammad Ashiru zai karanta mana daga farkon Suratul Nazi'at zuwa faɗin Allah fa idahum bisahira. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Na'am, idan za a iya tunawa mun tattauna akan maudu'in wannan sura, wanda shine bayani game da tabbatar da tashin alkiyama da abubuwan da za su faru ga bayi a ranar. Bayan Allah na gari wanda suka yi tauhidi suka yi imani za su samu tsira da gafara daga wurin Allah, Allah ka samu cikinsu. Sannan bayi kuma wanda suka kafirce suka kangare suka yi wa Allah butulci, su kuma za su samu sakamako gwargwadon ayyukansu. Allah madaukin sarki ya yi rantsuwa da mala'iku kala daban-daban, masu fusgar ran kafirai da masu cire ran muminai a natse, da waɗanda ke yin ayyuka kala daban-daban. Sannan kuma ya tabbatar da cewa lallai akwai tashin alkiyama da abin da Kafirai suke faɗi a wannan duniya na mamakin alkiyama. To mun kwana a inda yake cewa qalu tilka idan a idza kunna idhaman nakhira, qalu tilka idan karratun khasira, fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Anan za mu tashi a cikin wannan ainihin darasi. Wato bayan da Allah yake faɗi cewa yawma tarjufur rajifa tatba'uha radifa qulubun yawma idhin wajifa, ranar da za a yi busar ƙaho, sannan a biyo baya da busa ta biyu, sannan zukata a ranar su shiga cikin raurawa, qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'a, idan danunsu za su shiga cikin tsoro da firgici. A Allah madaukin sarki yake ba mu wannan labari har zuwa inda kuma sai aka dawo bayani game da kafircin da kafirai suke yi a duniya wanda ya kai su zuwa ga wannan taɓewa, shine da suke cewa a idza kunna izaman nakhira, yanzu nan bayan mun kasance mun mutu an rufe mu a kaburbura mun zama ƙasusuwa nakhira wanda suke ƙashi wanda ya riga ya zama saura abin nan ɗinsa kawai, saura silinsa, wato geffansa inda yake da ƙarfi yake da ɓargo yake da tantakwashin nan duk ƙasa ta cinye shi, ya zama kamar kara wanda aka huda cikinsa irin wanda ake yin sarewa da shi, shine izaman nakhira. A wata kira'ar nakhira, kamar farihin da farihina. Mun karanta wannan an sharhin shi gwargwadon hali. Kalu suka ce tilka idan, to lalle wannan komawar da za a yi a sake rayuwa bayan mutuwa karratun khasira, suka ce lalle wannan komawa ce ta asara. Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida, ai ba wani abin a zo a gani ba ne a wurin Allah, abu ne mai sauƙi. Zajratun tsabura ce kawai, wahida kafa ɗaya, wato busa ƙahon nan sau ɗaya za a yi ta. Allah ya ce fa idahum bisahira, sai ga sunan a saman ƙasa suna jiran abin da za a yi da su. To ana Allah madauki sarki yana bayyana mana cewa ne kafirai sun kasance suna mamaki kuma suna ƙaryata yadda za a tashe su bayan ƙasusuwansu sun ratattake sun zama wato ƙasa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Yasin faɗinsa, awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Ashe dan adam bai gaida muka halicce shi tun farko ba. Fa idha huwa, yayin da ya waye gari ya zama khasimun, wato mai yawan rikici, mubinun, wanda rikicin shi ya bayyana, yana rikici da ayoyin Allah, yana rikici da gaskiya, yana jayayya da abin da ake gaya mishi. Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, sai dan adam ya dinga bugawa Allah misali, yana manta cewa an halicce shi ne daga maniyi. Wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim, yana cewa wai waye isa ya sake rayar da ƙasusuwa bayan sun radaddage. Allah ya ce ƙul, ka ce musu, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda zai raye ƙasusuwan nan shine wanda ya ƙirƙire su tun farko, wa huwa bi kulli khalqin alim, Allah da ya san komai game da halitta. Isa Allah yake cewa ma abin nan khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida, halittar ku tun farko da kuma tashin ku daga baya a wurin Allah kamar halittar abu ne ƙwaya ɗaya, ba wani abu ba ne mai wahala a wurin Allah. Saboda haka Allah zai tashi kowa. Suka ce tilka idan karratun khasira. Muhammad ibn Ka'ab yana fassara wannan ya ce Qurayshawa suke cewa la in ahyana Allahu ba'da an namuta la nakhsiranna, lallai inda gaske ne cewa Allah zai tashe mu bayan mutuwa to lallai za mu shiga cikin asara. Saboda mene? Faqad kazzabu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sun karyata manzon Allah, wa jahadu bil ba'th, sun yi jayayya tashin alkiyama, wal hisabi, sun karyata hisabi. Fa idza thabata zalika, to ya tabbata wannan abin da suke karyatawa da gaske ne, faqad waqa'u fi khasaratin kabira, sun shiga cikin asara mai yawa. Duk da haka ba su yi wa kansu qiyamul laili su ce bari mu tuba mu bi Allah, ta yadda in ma dai an je lahiran inda gaske ne ba mu yi aikin banza ba, in ma ba da gaske ba ne ba asara ba ce.
Ya kamata mai hankali ya tunanin cewa tunda dai da gaske ne ana mutuwa, to bari ya yi abin da ya kamata. Ko me zai faru a can yana on the safer side. Amma sai suka yi wannan kangarar, suka ce in hiya tilka idan karratun khasira. Abin da ake nufi da karra shine maimaita abu, ya faru ya sake faruwa, ya faru ya sake faruwa. A wata fassara ma'anar karratun khasira, suka ce lalle mu masu asara ne, kamar yadda ake cewa tijaratun rabiha, ai tijaratun sahibuhu rabiha. To haka karratun khasira, ai karratun sahibuha khasira. Ba shi koman ne asara ba, a'a, wanda za a dawo da rayuwarsa ranar alkiyama shine yake cikin asara, wanda bai bauta wa Allah ba. Allah Ubangiji ya tsare mu. Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida, ai ba komai ba ne, wato tsabura ce guda ɗaya. Zajra, tsabura, irin abin da ake madabba in ana so ta miƙe kamar tana kwance, kamar a karya a bindinta ko a caka mata wani abu ko sanda a jikin jikinta, nan da nan ta miƙe zumbur. Da sai aka yi ishara shi busa ƙahon aka kira shi da tsabura, saboda abin da zai faru na nan da nan kafin a ankara ta faru. Domin ku Allah yana cewa wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab a cikin Nahal. Al'amarin tashin alkiyama ba komai ba ne illa kaman kiftawa ido. Kafin ka gama faɗan kiftawa idan, idan ma ya gama kiftawa yi. Aw huwa aqrab, ko kuma ya mafa haka. Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su mutane su ne suke ganin kamar tashin alkiyama wani abu ne na nesa, amma a wurin Allah abu ne na nan kusa. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a dhalika hashrun alaina yasir. Allah ya ce ran da ƙasa za ta daddatse sai su fito cikin gaggawa. Zalika hashrun, wannan tarawa a wurinmu, yasirun, abu ne mai sauƙi. Cikin Ƙaf kenan ko. A wani je Allah kuma ya sake cewa wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Al'amarinmu ba komai ba ne sai kaman ta da rai ƙwaya ɗaya, kalamhin bil basar, kaman kiftawar ido. Duk wannan Allah yana gaya mana ne don mu san cewa abin ya zo kurkusa fiye da muke tsammani. Innama hiya nafkhatun wahida, wato busar ƙaho ne guda ɗaya, shine ma'anar innama hiya zajratun wahida. Summiyat zajratan li'anna al-maqsuda minha zajarul makhluqat. Ana kiranta da suna zajra ne saboda manufar yin wannan busa na biyu shine a tsabiri halittu, a kira su zuwa ga miƙati yawmin maw'ud. Dan haka a wani waje Allah yake faɗa cikin Safat, fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum qiyamun yanzurun. A wani waje kenan cikin suratul Safat, irin wannan ta'abirin Allah ya ce busar ƙaho ne guda ɗaya, fa idahum, sai ga duk mutane, qiyamun, suna tsaitsaye, yanzuruna, suna kallon junansu. Allah ya ci gaba da cewa fa idahum bisahira. Idan aka yi zajratun wahida din, fa idahum, nan da nan, wannan fa'un ce ta fujaiya, wato nan da nan, idahum, sai ga su. Hum a nan za ta yi ɗaukan ɗaya daga cikin ma'ana, ko dai ma'ana gamammiya, fa idahum ai fa idal khala'iqu ajma, dukkanin halittu, ko kuma fa idahum fa idal kuffaru, da gwargwadon fassarar da za mu ji. Domin wannan lafazin as-sahira ya samu fassarori da yawa fiye da dozin guda. Malamai sun ta laliban menene ma'anan fa'idahum bisahira. Wasu suka ce fa'idahum ala wajhil ardi ba'da an kanu fi batniha, sai ga mutane a saman ƙasa bayan da suna ƙarƙashin ƙasa, sun ma mata fa akbara, an sa ƙarƙashin ƙasa, yanzu kuma da aka busa ƙaho kowa kawai sai gashi a saman ƙasa. Fara'u yake cewa Larabawa suna kiran saman ƙasa da as-sahira li'anna al-insana yasharu alaiha, saboda duka rayuwar ɗan adam wanda yake yi ido biyu yana yin ta ne a saman ƙasa. Hatta bacci da yake yi yana yi da sauran rayuwa a jikinsa, domin asalin asahir shine wanda ya kwana ido biyu bai yi bacci ba. To asahira wurin da ake kwana babu bacci, wurin fafutuka.
Duniya wurin fafutuka, wurin faɗi tashi ko? Da zaran mutum ya mutu sai kuma ƙarshen ƙasa sai ya kwance shi. To yana ƙasan ƙasa kenan, kamar yana kwance a ɗakinsa. Da an busa ƙaho, fa idahum bisahira, sai ga su a saman ƙasa inda suke fafutukarsu. Wannan fassarar wasu daga cikin malamai kenan. Daga cikinsu akwai al-Imamu Al-Farra, babban malamin lugal Arabiya. Malamin tafsirin na cikin sahabbai Ibnu Abbasin, Allah ya kara masa dashi da mahaifinsa, ya ce as-sahira ardun min fiddatin lam yu'sallahu alaiha qat. Yace wata ƙasa ce ta musamman ta azurfa wacce ba a taɓa saɓa wa Allah a kanta ba. Ranar alkiyama Allah zai sa a baje ta, a kanta za a yi tashin alkiyama. Ita ce as-sahira, ma'ananta a nan sabuwar ƙasa. Wasu malamai suka ce a'a, hiyal ardu sabi'a, ita ce ƙasa ta can ƙasa ta bakwai. Ya'ti biha Allahu ta'ala, Allah zai zo da ita ranar alkiyama, fa yuhasibu alaiha al-khala'iqa, akan ta za a halittu hisabi. Wa dhalika hina tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Ai akwai yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa baradu lillahi al-wahid al-qahhar ta cikin Ibrahim ko? To abin da za a yi tabdilul ardi, canza ƙasa, ghayra al-ardi, ba wannan ƙasar ba, was samawat, sama ita ma a canza ta ba wannan ranar alkiyama. Malamai suka ce za a juya ƙasar ne upside down, ƙasa da ke can ƙasa ta bakwai sai ta dawo sama. To akan ta za a yi mahalittu wato hisabi. Allah ka samu gama lafiya. Al-Imam Thauri, Sufyan Thauri, ya ce as-sahira ardu Sham, ƙasar Sham. Dama akwai hadisai da dama da suka nuna cewa ƙasar Sham ita ce inda za a yi watan taron alkiyama, ƙasar Falastinu. Ya ce ita ake nufi da fa'idahum bisahira, ay fa'idahum bi ardi Sham. Wata fassara kuma daga Wahab ibn Munabbih ya ce huwa jabalun bi Baitul Maqdis, wani dutse ne a Baitul Maqdis wanda za a rugurguza shi a mai da shi kamar yashi. Shine wannan ƙasar da ake cewa la tara fiha iwajan wala amta, babu kwana babu tudu, kowa na kallon wanda ke ɗayan end ɗin. Wasu malamai kuma kamar Qatada ibnu Di'ama ya ce as-sahira ismun min asma'i jahannam, inna ma qila laha as-sahira li'anna ashabaha la yanamuna fiha. To muka ɗauki wannan fassara sai mu ce fa'idhahum ay fa'idhal kuffaru bisahirati ay bi jahannama. Idan aka tashi alkiyama nan da nan za a yi marmaza a fara jefa kafirai cikin wuta, an gama musu hisabi. Ita ce ake kira da suna as-sahira. Me yasa aka ce mata as-sahira? Saboda babu kwanciyar hankali a cikinta, balantana bayi su samu su bacci ko su nutsu. Allah ka tsare mu. Wasu kuma suka ce a'a, innaha sahra'un ala shafir jahannam, wata ƙasa ce sahara wata ke gefen wutar jahannama. To kaji waɗannan wasu fassarori ne kawai muka zaɓo daga cikin tarin fassarorin da aka yi ma as-sahira. Sai malamai suka ce to me yasa wannan kalma ta zama da wuyar sha'ani haka? Me yasa Allah kawai ce bai ce fa idahum bil mahshari ko fa idahum bi jahannam, a faɗa haka kowa ya gane? Me yasa? Sai saboda mahallin sura mahalli ne na tashin hankali. Bayanin take yi na game da alkiyama bayani ne mai tashin hankali, bayani ne mai sa ruɗu da rashin gane ina aka fuskanta. To da haka ta kalmomin da ke cikinta sai Allah ya zaɓi kalmomi masu tashin hankali, masu sa a ruɗe, a rasa ma me ake ciki. Kalli dai irin faɗin shi da muka ji a baya, irin tun daga kan wannazi'ati, fusga, domin annazu shine a cire abu da ƙarfin tsiya, a fusge shi, a cire shi ko da za a lalata inda yake. Haka wato fitar da ran kafirai yake. Kalmar da aka fara ambata kenan, sai ga ta bar maka wani tasiri na firgici da tashin hankali. Wannazi'ati naz'a, Allah ya ce ina rantsewa da mala'iku masu fusgar ran kafirai, fusga na tashin hankali. To haka arrajifa, haka abin nan yawma tarjifur rajifa tatba'uha radifa qulubun yawma idin wajifa, jibin rajifa, wajifa, radifa, duk kalmomi ne masu raurawa zukata. To haka kuma wajen ma'ana sai Allah ya kawo da kalmar fa'idahum bisahira, aka bar malamai da aikin fahimtar ma mai sahira take nufi.
Duk wannan dan mutum ya shiga taitayin shi game da al'amarin kiyama, cewa al'amari ne mai tashin hankali. Kamar yadda muka faɗa, lafazin hum yana iya ɗaukar ma'anar a dukkanin halittu, yana iya ɗaukar kuma ma'anan kafirai a keɓance, musamman mu ɗauki fassara wanda suke cewa as-sahira na nufin wutar jahannama. To kamar yadda muka ambata, daga cikin fawa'idin wannan sura, yanzu wannan daga farkon wannan nazi'ati zuwa faɗin Allah fa idahum bis-sahira shine gaba ta farko ta sura. Sannan kuma za a yi wani dajiya, za a faɗi wani labari wanda shi kuma ba labarin alkiyama ba ne, sannan a dawo zuwa labarin alkiyama. Daga faɗin Allah hal ataka hadisu Musa zuwa ƙarshen kisar da aka ambata a taƙaice, buga misali ne na wani jabberi cikin jababira wanda ya kafirci kuma ya samu sakamako irin wanda ya dace da shi. To daga farko zuwa nan za mu ga cewa a ciki akwai farko, kamar yadda muka ambata, akwai kalman annazi'at da ta zo take nuna cire abu da ƙarfi da unf, wadda haka take zuwa a cikin Alƙur'ani don ta nuna abin da ko da an baka shi cikin lalama, ka riga ka saba da shi, baka so a ƙwace, ko kuma baka yi abin da ya kamata lokacin da ya kamata ka ba da kayan ba. Kamar da Allah ya faɗa game da sarauta, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah shi ke ba da mulki. A wajen bayarwa sai ya ce kana ba da mulki ga wanda ka so, wato salin alin Allah yake ɗaukar mulki ya ba wanda ya ga dama. Amma ran da Allah ya so ya ƙwace mulkinsa, wanda aka ba mulkin bai so ya bayar cikin lalama. Saboda haka Allah bai ce wa ta'khudul mulka mimman tasha'u, sai ya ce wa tanza'ul mulka. Wa tanzi'u, Allah sai ya fizge da ƙarfin tsiya, nashi ne ba, amma sai ya fizge. Don da ya anshi mulki bai so ya bayar. To haka da Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. A wani kuma tajri min tahtihimul anhar, ko ta cikin suratul A'raf. A shahidin shine wa naza'ana fi sudurihim min gillin. Dan adam, Allah ya zukatanmu tana cike da matsaloli, ƙiyayya, hasada, gaba, ganin ƙyashi, ninkufarci, ga sunan bila adadin. Wa na'uzu billahi min shururi anfusina. Kullum haka ake faɗa cikin addu'a, Allah ka tsare mu daga sharorin kawunan mu. To wannan sharrin da ke cikin zukatan ɗan adam, saboda ya riga ya zama sakan nature ta ɗan adam, ɗan adam bai iya rabuwa da shi. Saboda haka wanda yake sama ma yana kishi da hasada wani wanda ke ƙasa. Mutum ya fi ka arziki, ya fi ka wadata, ya fi ka komai, amma yana ƙyashi abin da zaka samu. Mutum ya fi ka ilimi, ya riga ka, wani ma hala Farfesa ne, amma yana ƙyashin masta da za a baka. Kun mun gane? Mutum shi yake baku kayan sari kuna kasuwanci, amma yana ƙyashin abin da kuke samu a ciki, dan ya baku supply na pure water ko supply na fenti ko supply na kayan hatsi, yana ƙyashin me za ku samu. Balantana kuma 'yan siyasa, gwamna ya sa wa kansila ido, to ina kuma ga na ƙasa, kaga shine aula da ya sa wa na sama ido. To abin ya riga ya zama mana nature. Don haka ranar alkiyama Allah cikin rahamarsa zai cire mana duk waɗannan abubuwan don mu shiga aljanna babu gaba, babu ƙiya, babu hasada. Amma sai an yi da gaske wajen cirewa. Ma'ana sai mala'iku sun dinga danna mutane suna fizge abin kenan wataƙila ko wani zana ma fi sudurihim min gilli. Ina fata muna ganewa. Haka irin faɗin Allah da ya ba da labarin Annabi Musa, wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadiri. A hannunsa na cikin aljihunsa ko wuyan rigarsa. To nan kuma saboda firgita da aka ce fitar da hannunka, cikin firgita da ƙarfi ya fitar da hannun, fa idha hiya bayda'u lin-nadirin. Daga kuma irin Allah yake faɗa, wala in azaqna al-insana rahmatan, ko
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة
wala qad azaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu. Idan muka ɗanɗana wa ɗan adam rahama, wata rana kuma sai muka fizge ta. Allah ya ce innahu la ya'usun kafur, cikin Hud ko Allah sai ya ce sai kaga ɗan adam ya zama mai cire rai, mai cire tsammani daga rahama Allah, mai butulcewa da mantuwa. To dinda ka ji naza a cikin Alkur'ani ko a cikin Larabci, ƙwace abu ne wanda sai an yi da gaske, wanda sai an yi ba ji ba gani. Saboda haka sura ta fara da wannan ta'abirin. Sannan sura ta nuna mana yanda Allah ya rantse da abubuwa mabambanta cikin halittunsa. Shi Allah madaukakin sarki Yana da damar ya rantse da duk abubuwan da ya ga dama cikin halittunsa, da aka yi ce wan nazi'ati naz'a, wan nashitati nashda, was sabihati sabha. A wani waje ya ce wad duha, a wani waje ya ce wal laili idha yaghsha, a wani waje ya ce kaza, ya ce kaza. Allah yana rantsuwa da duk abin da ya ga dama. Mu ko bil adama, abin da aka ɗaura mana a shar'ance shine mu rantse da Allah ko da sunayensa masu tsarki. Wannan sura tana ɗauke da wani yanayi mai ruɗarwa, mai rikita kunnuwa, mai sanya mutum cikin tashin hankali da kalmominta masu ƙarfi da muka ji, irin yau matar jufin rajifa, ranar da girgiza za ta girgiza, mai girgiza za ta girgiza, tatba'u har radifa, kuma mai biyowa bayanta ta biyo bayanta. Allah ya ce qulubun yawma idhin wajifa, da kuma wannan kalma ta as-sahira wadda ta zo don nuna tashin hankali da tawatturin da ake ciki. To daga nan sai aka dakatar da bayanin tashin alkiyama, sai kuma Allah ya buga mana misali na irin abin da Qurayshawa suke yi na kafirci a lokacin. Allah ya ba su labarin wani ƙasar gumin kafiri wanda duk kangararsu ba su yi irin kangararsa ba, shine Fir'auna. Allah ya ce hal ataka hadithu Musa. Na'am.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى.
Hasbuk. Allah ya ce hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ya zo maka? Id nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa, ka ambata sanda ubangijinsa ya kiraye shi bil wadi al muqaddas, a wani kwazazzabo mai albarka, tuwa, wanda ake ce ma tuwa. Idhab, Allah ya ce masa ka tafi ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, innahu taga, lalle shi ya wuce iyaka. Faqul, idan ka je ka ce masa hallaka ila an tazakka, shin bana nuna maka abin da zai saka tsarkaka ba? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, kuma in shiryatar da kai zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, sai ka ji tsoronsa. Fa arahu al-ayatal kubra, ya nuna wa fir'auna aya mafi girma. Kamar yadda muka ambata, wannan kisa ta Musa da Fir'auna ta zo a tsakankanin labarin tashin alkiyama. Allah ya kawo ta ne a nan don buga wa mutanen Makka misalin wani kasurgumin kangarare, shine Fir'auna. A nan za mu lura cewa an ambaci kissar a taƙaice saboda siyaƙin surar takaitacciya ce. Idan an ce a buɗaɗa ta, to surar za ta yi tsayi fiye da asalin tsarin da take a kai, sannan kuma don ta daidaita da ɗabi'ar ayoyin, gajajjerun ayoyi. Manufar wannan kisa a nan shine kwantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali da nuna mai cewa kar ya damu, duk wannan kangarar da Qurayshawa suke yi, an taɓa yin kangararru wanda suka fi su, kuma za su ɗanɗana kuɗarsu sakamakon kangararsu, kamar yadda waɗancan kangararrun da suka fi su suka ɗanɗana kuɗarsu. Saboda haka ana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yayi haƙuri, da sannu nasara za ta zo mishi daga Allah Ubangiji madaukakin sarki. Sai Allah ya fara kissar ta ainihin wato a kissar ta Fir'auna da Musa, aka fara ta da wani yanayi wanda zai sa mutum ya zama yana da shauƙin jin labarin. Da aka ce hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ya zakke maka? Wato ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shin kana da labarin ganawar da Allah ya da Annabi Musa a wani kwazazzabo mai albarka ƙasan wani dutse mai suna Tuwa? Kana da wannan labarin? Hal a nan tana iya ɗaukan ma'anan tambaya da gaske, irin abin da ake ce ma al-istifham at-tahqiqi, wato tambaya wadda za a yi maka ba wai dan ana so ka ba da amsa ba, ana so ka tabbatar da abin haka. Ce ka ji labarin wane ya rasu kuwa? Wato ana ce maka wane ya rasu. Za ta iya ɗaukan kuma ma'anan qad, ma'ananta qad ataka hadisu Musa, haƙiƙa labarin Annabi Musa ya zake maka. Domin ai an saukar da labarin a cikin wata sura wadda ta rigayi wannan sauka. Duk da sura ce makiya, amma kafin saukarta akwai surar da suka sauka suka ba da labarin ainihin wato Annabi Musa da gwagwarmayar da ya shida a ɗan uwansa Haruna a lokacin zamanin Fir'auna. Annabi Musa Ya gana da Allah madaukakin sarki a Tur Sina, kamar yadda muka ji a cikin Suratul Qasas da wasu wurare. Allah ya ba mu labarin wannan ganawa a wurare daban-daban. Idan muka ɗauki misali a cikin Suratul Taha, daga faɗin Allah madaukakin sarki: wa hal ataka hadisu Musa idh nada izra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabsin aw ajidu 'ala nari huda. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratu Taha cewa Annabi Musa labarin shi ya zake maka lokacin da ya taho da iyalansa bayan ya baro garin Madiyana, ya yi aure, ya zo ya ainihin bata a hanya. Bayan ya bata sai ya hangi haske, sai ya ce ma iyalan shi: "Ku jira ni, bari in je gun hasken can, ko in samu mana abin da za mu haskaka mu ga hanya, ko kuma na samu shiriya na gane hanya daga can." Falamma ataha, yayin da ya zo gurin hasken, nudiya ya Musa, sai aka kiraye shi. Allah ubangijin shi ya kiraye shi ya ce: "Ya kai Musa, inni ana rabbuka, ni ɗin nan da kake jin muryata, in ji Allah, ni ne Ubangijinka." Allah ya ce mishi: "Fakhla ana alaika, cire takalmarka, innaka bil wadil muqaddas tuwa, lalle kai kana wani wuri ne mai albarka da ake ce ma Tuwa, wa ana ikhtartuka, kuma ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, ka sa kunne ka ji abin da za a karanta maka na wahayi." A wajen Allah ya umarce shi, ya mishi wasiya da tauhidi, ya ba shi annabta da manzanci, inda yake ce mishi: "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'abudni wa aqimis salata li dhikri." Lalle ni ɗin nan ni ne Ubangijinka Allah guda ɗaya, abun bauta bisa cancanta da gaskiya, kuma ni na kamata a bauta ma, ka tsayi da sallah dan ambatona. Allah ya bashi manzanci da faɗinsa: "Idhab ila fir'auna innahu tagha." Ka tafi gun Fir'auna, ka je ka mishi wa'azi, lalle shi Fir'auna ya kasance mai ɗagawa ne. Za mu ga cewa an maimaita "idhab ila fir'auna innahu tagha" so biyu a Taha. Ta farko da ifradi, "idhab ila fir'auna", a cikin aya ta 24. Aka je can gaba aka sake maimaita ta da tathniya, "idhaba ila fir'auna", a cikin aya ta 43 kenan. Lokacin wato bayan an baiwa ɗan uwansa Musa annabta, bayan ya roƙa ya ce a taya shi, a bashi mataimaki, waje alli waziran min ahli Haruna akhi. Sai Allah ya maimaita musu umarnin da cewa idhaba ila fir'auna innahu taga, ku tafi kai da ɗan uwanka zuwa ga Fir'auna kafirin nan, lalle shi mai ɗagawa ne. Lafazin taga ma'anan shi asa wa takabbara wa tajabbara wa jawaza al-hadda hatta tajasara jusuran aziman wa qala huwa rabb. Fir'auna yayi sabon Allah, yayi girman kai, yayi kangara, ya wuce iyaka, ya wuce makaɗi da rawa, ya shafa wa idan shi toka, har ya ce wai shine Ubangiji mahalicci. Wato jama'a, Fir'auna duk da ake neman kafiri, Fir'auna ya gama kaiwa kafiri. Kaga dai a wani waje ya ce: "Ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Shi bai san wani abun bauta ga mutanen Misra ba sai shi. Har ma yana cewa: "Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun?" Ko gana mallaki Misra ba, kuma ga duk waɗannan koguna su Nil suna gudana a ƙasa na, ku ba ku gani ne? Wato kamar shi ne yake halitta. Da kangara shi ta kai kangara, sai ya ce: "Ana rabbukumul a'la." Wai shi shine Ubangiji mafi ɗaukaka. To a nan ne Allah ya mishi kamu na farko da na ƙarshe. To Fir'auna ya kai ga wannan matakin da haka in aka mace sai a ce mishi ɗagutu ko addagiya, domin at-tughyan fi aslihi huwa mujawazatul haddi, shine wuce iyaka, kamar yadda Allah ya ce: "Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahu." Allah yana musu izgilanci yadda suke izgilanci ma Allah, sannan yana ƙara musu ɗagawarsu, kafircinsu da ya wuce misali. Cikin Suratul Baqara kenan ko? Jibai da Allah yake cewa: "Inna lamma tagal ma'u hamalnahum ko hamalnakum kayo hamalnakum fil jariya", cikin Alhaqa. Allah yana ba da labarin abin da ya mutana Annabi Nuhu. Inna lamma tagal ma'u, akwai fassara iri biyu. Tagal ma'u, ko dai aka ce ruwa ya wuce duk wani abu da ba a taba ganin ruwa ya taba shanye shi ba, sai da ya shanye shi, shine tagal ma'u. Wasu malamai suka ce a tagal ma'u, ruwa ya yi fushi har ya wuce umarnin da aka bashi.
Akwai mala'iku da Allah ya ba su dama su dinga umarnin ruwa, to su suka ba ruwa umarni ya yi ambaliyar dufana. To shi ma ruwan saboda kishin laifukan da aka yi wa Allah sai ya wuce iya umarnin ma da mala'ikun suka ba shi. Shine ma'anar inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya. A shahidi shine at-tughyan, wuce iyaka. Da haka ake ce makafiri da ya bunƙasa sai a ce mai ɗagutu, sai a ce mashi ɗagutu ko a ce ɗagiya. Allah ya ce hal ataka hadisu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ka tafi zuwa ga fir'auna, lalle shi fir'auna ya kasance mai ɗagawa ne. Faƙul, ka ce masa, hallaka ila an tazakka, me zai hana kana ganin zai yiwu ka gyaru ya kai fir'auna, ka tsarkaka, wa ahadiyaka ila rabbika fataksha, kana ganin zai yiwu in shiryatar da kai ni Annabi Musa zuwa ga Ubangijinka, fataksha, in ka karɓi shiriya sai ka ji tsoron Allah. Wato Allah ya aiki fir'aun, Allah ya aiki mala'ika Annabi Musa da Haruna zuwa ga fir'auna a matsayin annabawa manzanni, su je su kira fir'auna zuwa ga tauhidi, su hana shi shirka, su kuma tserar da banu Isra'ila daga zaluncin fir'auna da jabberancinsa. Lafazin fir'auna mun ji cewa a wani darasi a baya cewa asalin shi Ibraniya ne, wanda suna ne na mukamin shugabancin ƙasar Masar a lokacin Annabi Musa. Wanda ake cewa a tarihance shine fir'aunan da suka yi zamanin da Annabi Musa, an ce ana ce mishi Minfita Ibnu Ramsis Athani. Amma kafin nan da ba a ce musu fir'auna, sai dai a ce mishi al-malik. Sarakunan kamar zamanin Annabi Yusufa, za ga Allah ya ba mu labarin wa qala al-maliku inni ara saɓa baqaratin wa qala al-maliku ituni bihi astakhlisu bi nafsi qalu nafqidu siwa al-maliki. Ana ce mishi al-malik, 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 ko kuma a ce mishi al-aziz. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi. Su kuma da suka shigo me suka ce? Qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durr. Inji yan Annabi Yusufa ko da ire-iren su a cikin sura suna nan birjik. To daga baya sai aka canza wa sarautar suna, ana ce mata Fir'auna. To wannan Fir'auna an yi su da yawa, amma wanda ya yi wannan kangarar zamanin Annabi Musa shine wanda aka yi ta maimaita labarinsa a cikin Alkur'ani ba ji ba gani. Kuma a tarihin duniya, a kafin Annabi Musa da bayan Annabi Musa har zuwa zamanin da muke rayuwa, har zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, da irin kafiran da aka yi su Utubatu, su Abu Jahal, su Abu Lahabi, da waɗannan gaggan kafirai cikin sanadi da Quraysh, ba a taɓa ganin kangararren bawa tsagera mai tsaurin ido da fasadi da barna da kafirci irin Fir'auna ba. Kamar da muka ambata, yayi da'awar ilahantaka, yayi da'awar rububiyya, yayi da'awar cewa shine mafi girman ubangijai ma gaba ɗaya. Duk da haka mu kalli irin saƙon da Allah ya aika masa na tsayi da hujja. Allah ya umarci Annabi Musa da ya mishi kyakkyawan kira. Faƙul hallaka ila an tazakka. Ba a ce da ka je ka rufe shi da raddi ko ka zagi uban shi, ka tona makakannin shi asiri, ka mai gorin asali, ka goranta mai kafirci, ba a ce a mai haka ba. Aka ce faƙul hallaka ila an tazakka, me zai hana ka shirya? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, in shirta da kai zuwa ga Ubangijinka ka ji tsoronsa. Wato ana kiran shi a kwaɗaitar da shi, a shiryatar da shi don ya bar shirka, ya bi tauhidi, ya bar kafirci, ya bi imani. Aka yi amfani da wannan lafazi. Abul Baqa yana cewa amfani da lafazin wa hadiyaka ila rabbika, da aka amfani da lafazin ila, yana nuni zuwa ga cewa wannan akwai ɓoyen lafazin ad'u, ad'uka ila rabbika fataksha. Shi sa aka yi amfani da ila saboda dace da abin da aka share. Wannan irin uslubi shine irin uslubin da Allah madaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi sanda ya aiko shi, da Allah yake ce mishi udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati Wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Nahl, udu ila sabili rabbika bil hikma, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikmati, da kyakkyawan hikima. Wato hikima ita ce zance mai jan hankali, zance duk wanda ya ji shi zai tabbatar eh lalle an faɗa abin da ya kamata a faɗa, kuma an zuba zancen yadda ya kamata a zuba shi. Zancen da in an ji shi ba za a tuhumi mai yinsa da cewa to duk da dai gaskiya yake faɗa, amma abin nashi babu hankali, ai ba haka ake yi ba, ai wannan magana ba ta dace ba, wannan magana akwai raina hankalin mutane a cikinta, akwai ɓatanci, akwai sakin baki, akwai magana irin ta 'yan tasha. To duka hikima ba ta tafiya tare da wannan. Ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Me al mau'izatil hasana? Shine a jawo ayoyi, a jawo hadisai, a fassara su da fassarar sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina da sauran malamai. Shine al mau'izatul hasana. Qul inna ma unzirukum bil wahyi, ina muku gargaɗi ne ta hanyar wahayin da Allah ya muni. To wajadilhum, idan musu ya kama, billati hiya ahsan, da abin da yafi na bayan kyau, yafi mau'izatul hasana, yafi bil hikima kyau in an zo musu. Lokacin da a al'adance ake iya harzika, ake iya losing temper, ake iya shiga rudu, ake iya samun mutum a yanayin kare kansa maimakon kare gaskiya, to a lokacin ake mishi umarni da ƙara girmama umarnin cewa lallai ya tsaya akan gaskiya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi, haka kuma duk wani mai wa'azin ƙwarai yake wa'azi. A yanzu ne da al'amura suka rikice, aka samu mutane har suna inkarin cewa in za a yi wa'azi ba dole sai an bi wani tsari ba. Sai su ce wanda yake yin irin wannan wa'azin sunan shi ɗan usulubi, ko a ce sunan shi ɗan bin mutane a hankali, ko sunan shi wanda bai san yadda ake wa'azi ba. Ce ai yan bid'a ba a musu haka, cin ubansa ake, fata-fata ake musu. To kaga wannan jama'a, wannan talbisi ne na Iblis, ruɗawa ce shaidan yau wasu masu wa'azi suke ganin cewa wai su za su yi wa'azi ne kawai da a caccaki mutane, a casa su, in sun ga dama su yi imani, in ba su ga dama ba ko oho. Ni na riga na gaya musu. To wannan ba salo ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, ba salo ne na annabawa ba. Jiba dai kafircin Fir'auna da umarnin da aka ce a yi mishi da wafazi mai sauƙi. A can wani waje Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya mashi zance mai laushi, hala ya wa'azantu ko kuma ya ji tsoron Allah. Saboda haka a cikin tsaha kenan ko. Saboda haka idan za a yi wa'azi jama'a, ana so mai wa'azi ya zama yana da hikima, hikimar zance. Ana so mai wa'azi ya tanadi nassoshi wanda zai ƙarfafa zancen shi da shi. Kar ka zo kana wa'azi kawai ka cika mutane da labarin da da na yanzu, labaran da ka ji a rediyo a jakan magori, da wanda ka ji a gun jana'iza ko zan makoki, da wanda suke yawo suna trending a social media, da labaran da aka bugo maka waya ko aka kawo maka ƙara a majalisinka ko a makarantarka ko mata masu neman fatawa, ya zama da wannan zaka cike lokaci. Wannan ba wa'azi ba ne jama'a, wannan kissa kenan. A da idan mutum yana irin wannan wa'azin, yara ake sawa su ta jifansu. Haka wasu malamai suka ba da labari, sun zo garin Madina zamanin Maliku yana raye, suka ce sun taho daga ƙasar Andalus. Duk inda suka je suna da irin mai wannan wa'azin da yake tsaya yana wa'azin turmi. Suna isuwa Madina, an gama sallah a masallaci, sai ya miƙe zai wa'azi. Da aka fara jin irin wa'azin, sai manya suka yi ta ficewa abinsu, yara kuma sai suka tara dutsuna, duwatsu, suka fara mushi atile, suna ihu ihu ga makaryaci. To da waɗannan ɗalibai suka isa makarantar Imam Malik, sai suka ce muna da tambaya kafin komai, Allah shi gafarta malam, mun ga wani abun mamaki a garin nan. Ya ce me kuka gani? Ce ɗan uwanmu ya miƙe zai wa'azi, an fara jifarsa. Ya ce me yake faɗa a wa'azin nan? Shi ce a irin kisoshi ne masu raunata zuciya, masu ban al'ajabi da ban tausayi. Ce a to ai mu haka muke a nan garin, ba ma san kisa ai mu. Abinda muke so in ka zo wa'azi ka ja aya, ka ja hadisi, ka faɗi Ƙur'ani, ka faɗi sunna, ka faɗi maganganun malamai wajen fassara su. Wannan shine wa'azi na gaskiya. Da aka waɗannan mutane suka fara girgida kai suna mamaki cewa lalle sun ga gari ba irin nasu ba. Da ma kaga yanzu mu a zamanance irin wannan labaran su suke cin kasuwa, su ake so, da su ake status, da su ake yin duk wani abu da zai trending.
A ji labarai wasu ma ba su da gaskiya labaran, wasu akwai na kara kai daga jinsu. Da haka mu ji tsoron Allah, masu wa'azi, masu karantarwa, masu huɗuba, mu daina ɓata wa mutane lokaci da waɗannan labarai wanda kana iya jin su a ko'ina. Ba bambanci, ka ji su a gun mai shayi, ka ji su a gun mai ɗan wake, ka ji su a gun zaman makoki, ka ji su a zaman majalisa, ka ji su a ofis, ka ji su a kasuwa, ka ji su a mota za a je Kano, kuma ka zo gun wa'azi kuma ka ci gaba da jin su. Na bambanci kenan jama'a. Ya kamata a ji bambanci idan an zo majalisun wa'azi, ya zama Qur'ani da hadisi da sauran maganganu na ilimi su ne suke da ta cewa a wajen. Allah ya tsare mu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga a cikin wa'azin shi bai taɓa yin zagi ba. Ko da ran shi ya ɓaci zai faɗi kalmomi ne wanda suke ba sa wuce mahallin shari'a. Abdullahi dan Amr dan As yake cewa ya manzo Allah, ina so in dinga rubuta abin da kake faɗa, amma wani lokaci na kan ga ranka ya ɓaci kan je in rubuta ba abin da kai niyya ba. Yace ka rubuta komai da bakin nan ya faɗa, wannan bakin baya faɗan abin da ya saba wa shari'a Allah. Saboda ka za ka gama lalibanka ga baki ɗaya ba za ka ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wa'azi irin yadda ake cewa ya ɗau caji, wato ya losing temper ɗin shi, ya ta faɗan abin da ba kai ba gindi, abin da kai da ka faɗa ma idan mai hankali ne kai, bayan ka natsu ka dawo ka huce, za ka ji kana nadama cewa kai bai kamata na faɗi kaza ba, abin da na faɗa gaskiya ba daidai ba ne. In kana da hankali dole za ka yi kanka wannan katin tanatsin, ko da shaidan bai barka ka dawo gobe ka ce jama'a ayi haƙuri jiya wallahi caji na ɗauka, ko da baka yi haka ba dai, amma ka koma gefe zan ka koma ka natsu za ka yi kanka karatun cewa kai bai dace da ni mai wa'azi ne wannan kalmar ba. Saboda kuma kai kuduwa ne, abun koyi ne, mutane suna koyi da kai a tunaninka da halayenka da ɗabi'unka. Da zaran sun ga kayi abu za su ga a to shikenan tunda malam yana yi ma bari mu yi. Allah ya tsare mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yin haka, sahabbai ba sa yi, sauran masu wa'azi ba sa yi na zamanin nan da. Wa adi laka ila rabbika fataksha, wato in shirta da kai zuwa ga Ubangijinka fataksha, wato sai ya zama ƙarshen al'amarinka ka samu khushu'i, ka ji tsoron abin da ya biyo baya na uquba Allah ko ƙwace mulki ko makamantansu. Abin da ake nufi da alkhashiya, wato ka lazimci farillai sannan kuma ka guje ma ayyuka waɗanda Allah ya hana. A nan akwai ishara zuwa ga cewa alkhashiya ita ce musabbaba wata ke samuwa daga ilimi, kamar yadda Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Sai aka amfani da khashiya a nan ma, kamar yadda Zamakhshari yake cewa khashiya alkhashiya li'anna ustumira alkhashiya li'annaha malakul amri, tsoron Allah shine yake ba mutum duk komai. Faman khashiya Allah ata minhu kullu khairin, duk wanda yake jin tsoron Allah za a ga dukkanin alkhairi tare da shi. Wa man ijtara ala Allah ata bi kulli sharri, wanda kuma baya jin tsoron Allah zai iya yin dukkanin wani mummunan abu. To za mu ga Annabi Musa ya fara wa'azin shi da wannan istifhamin na cewa hal abin nan da ya ce hallaka ila an tazakka, wato ya mushi tai, kamar da aka ce ma baƙonka ko za ka kwana a wajen ka mushi tai, wato cikin girmamawa da mutuntawa za a ce ma baƙo hallaka an tanzila indana misali. Sannan sai aka biyo baya kuma da zance mai sauƙi, wato wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Allah ya ce kuma in shirta da kai zuwa ga Ubangijinka sai ka ji tsoron shi. A nan wato ana shirta da Fir'auna zuwa ga ya bar barna ya kuma ya bi shirya, kuma ana tsaye mai da hujja. Allah madaukin sarki a cikin iliminsa na gaibu ya san cewa Fir'auna ba zai shiri ba kakab, ba zai imani ba, amma ya aiko mishi da manzanni har guda biyu. Me yasa? Dan a tsayan mai da hujja. To daga nan zaka fahimci ka'idar iqamatul hujja, tsayawa da mutum hujja kafin a yi masa hukunci. Idan ka ji mutum ya aikata wani abu, ko ka ji mutum yana faɗan wata kalma ko wata mazhaba ko wani tunani da ya saba wa na kirki ko na gaskiya, baka zuwa kawai kai ilanin sha matsayin ɗan bid'a ko ɓatacce ko zindiki ko fasiki ko kafiri, har sai an tsayan mai da hujja. Mai tsaye da hujja? A karanta mai gaskiya ya ganta, a mai wa'azi, a tattauna da shi, ko a aika mai da saƙon gaskiya, ya zamana cewa an fahimci ya kangarewa gaskiyan ne bayan yana sani, ala ilmin yake kangarewa. To wannan sai a mai hukunci da kafirci ko da fasikanci Ko da biɗa ko da zindiƙanci ko makamancinsa. Shine abin da Allah madaukakin sarki wa Fir'auna a nan aka tsayan mai da hujja. Za mu ga cewa an yi amfani da lafazin rabb, faqul hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Can baya ma idnadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. Me yasa aka ce idnadahu rabbuhu, ba a ce idnadahu Allah ba? Me yasa aka ce wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, ba a ce wa ahdiyaka ila Allah fatakhsha ba? To malamai sun kalli wannan suka ce lafazin ar-rabbu a nan an yi amfani da shi ne saboda shine lafazi mafi zama a can ƙololuwa ta fuskar kasancewa Allah ya fi ƙarfin kowa, da fuskar kasancewan bayi duk da suke ganin suna da ƙarfi ko wadata ko ilimi, sa da buƙata zuwa ga Allah. Annabi Musa duk da annabtarsa da manzancinsa da ƙarfinsa da muka ji cewa yana iya ɗaga murfin rijiya wanda sai mutane sun tari tari masu yawa, amma ya da buƙata zuwa ga Allah. Da haka aka ce iznadahu rabbuhu, ubangijinsa. Haka Fir'auna duk jabberancinsa da kafircinsa da yadda yake gani ya fi ƙarfin kowa, shi ma bai isa ya fi ƙarfin Allah ba. Da haka aka ce mishi wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Domin ko Allah yana cewa qul faman rabbukuma ya Musa. Allah yana ba da labarin Fir'auna da ya zo shi kansa a cikin kangarar tasa sai ya ce musu wai waye ubangijin naku? Wato Ubangiji sunan ar-rabbu wanda yake da ma'ana ta mahalicci, mai reno, mai bayar da rayuwa da arziki da abinci, mai kashewa, mai rayawa, shi yayi sammai, shi yayi ƙasa, don haka ya cancanta a bauta masa. Shine uluhiyya ɗin ko. To kaga rububiyya ita ce asalin rumfa ga sauran sunayen Allah madaukakin sarki. Da haka duk inda ake so a nuna gazawar bil adama, to ya fi dacewa ya amfani da lafazin ar-rabbu fiye da lafazin Allahu. Shi yana zuwa ne don nuna cancantar Allah ga cewa bayi su bauta masa. Allah ya sa mun gane isti'malin na Qur'ani. Da haka Allah a wani waje yake cewa Fir'auna ya ce wasu Annabi Musa qala faman rabbukuma ya Musa, bai ce faman ilahukuma ba. Su kuma suka ce qala, suka ce rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya baiwa kowace halitta, shi ya halicce ta kuma ya shirtar da ita. Kaga duk suna amfani da lafazin ar-rabbu saboda muhalli ne na ainihin wato a nuna ƙarfin ikon Allah da ƙarfin halittarsa da ƙarfin idararsa wajen rububiyya. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya samu dace. Idan Allah ya kai mu a darasi na gobe insha Allah za mu ji ragowar fa'idojin da suke a cikin wannan gaba ta kissar Annabi Musa daga Musa da Fir'auna, da bayani akan abin da Allah ya bashi na aike da kuma abin da ya bi bayan na kangarar da Fir'auna ya yi a daidai wannan lokaci insha Allah. Allah Ubangiji ya samu dace. Abin da muka faɗa wanda ya zama daidai, muna fata Allah madauki sake ba mu ladan mu gabaki ɗaya. Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu. Allah ka sanya mu cikin wanda zaka yanta a wannan wata mai albarka, da mu da iyayenmu da malamanmu da sauran musulmai gabaki ɗaya. Godiya ta musamman ga Allah madaukakin sarki ta farko da ƙarshe, sannan godiya kuma ga ainihin 'yan uwa masu kula da wannan karatu da shugabanni ga wannan masallaci. Muna yi ma shugabanmu kuma malaminmu kuma limamin wannan masallaci barka da zuwa, shine Malam Muhammad Atiku. Allah ya saka mishi alkhairi. Za mu saurara nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Allahumma adina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la manja minka illa ilayka. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا حصول الختام.